Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. A kullum muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Da farko, in wannan ne farkon shigowanku wannan channel mai albarka, don Allah muna roƙonku ku danna mana subscribing, kuma ku yi like na bidiyon nan, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, saboda kowa ya amfana. Za ku ji tsokacin da Dr. Jamilu Waziri ya yi game da mahajjata masu ɗaukan hoto a Saudiyya. A yi sauraro lafiya.
Jiya jiyan nan akwai wani karatu da kai ya ɗauki hankalin mutane, nasihan da kai ma mahajjata, wanda yake akwai wani alhaji daga can ya kira ni ya ce yana addu'a a yi maka addu'a Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya shi hankalinsa bai je wannan wajen ba, ne yana cikin ɗaya daga cikin mutanen da suke yawan ɗaukan hotuna. Sai amma abin da ya fi bashi mamaki shine wanda ake kiransu da wane doctor, wane professor. So su sai suka ɗauka cewar shi a iya fahimtansa ya ɗauka cewar wannan malaman abun koyi ne a gare shi. To ya doktor, wani haske zaka ƙara ma mahajjata? Saboda ni da ya kira ni gaskiya na ji daɗin wannan maganganu da yi. So assalamu alaikum, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-an'ama jazila wa qabila min ash-shukri qalila wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tabdila. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad alladhi lam yaj'al lahu adila wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Kafin in je kan tsokacin da sarkin yaƙi ya tambaya, da farko yana yin addu'a wa shi malaminmu kuma jagora na ɗaga raya da tuta na tauhidi a wannan nahiya tamu ta Afirka da duk inda yaren Hausa ke iya zuwa, shine Dr. Idris Abdulaziz. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Allah ya sa wannan aiki da ya yi, Allah madaukakin sarki ya sanya cikin wato ainihin mizani na ayyukansa na alkhairi, ya sa abubuwan da ya yada ya zamto a ilmin yuntafa'u bihi ɗin nan. Allah madaukakin sarki ya sa har zuwa ƙarshen rayuwar lokacin da Allah zai daga rayuwar mutanen duniya, ladan sa ya ci gaba da gudana. Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. Hakika mun yi fata da yau mu ji sautinsa, musamman irin matsaloli waɗanda suke gudana. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya rahamshe shi, kuma Allah ya ba mu dama mu iya sauke nauyin abin da za mu iya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana istiqama, ya ƙara mana tsayuwa akan gaskiya, ya ba mu dama da juriya akan dukkanin wani wahala da ƙalubale da mu iya fuskanta. Batu da malam yayi akan maganan ɗaukan hoto da yadda masu aikin haji suke ta aikin riya. Aikin haji aiki ne da ake wa Allah, kamar yadda ya tabbata da nasi sarihi, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Idan mutum yayi dubi zai ga idan ka zo ka talbiya da kake yi lokacin da zaka zaga ɗakin Ka'aba, shauti da zaka yi guda bakwai, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kaga tsantsagwaryan tauhidi ne wannan kake fada. A daidai lokacin kuma, a daidai wajen kuma kake yin karamar shirka ta shirkul asgar, kake ɗaukan hotuna, kake bidiyo, kana wa yaɗawa, capacity ka ya yaɗu a TikTok, capacity ka ya tafi Facebook, ya je Twitter, ya je sauransu. Wallahi shi yasa nake jin tsoro, musamman ma wayannan al'umma wanda suka kashe kuɗin su mai ɗumbun yawa da wanda aka biya musu miliyan 8 fa ba wasa ba a Najeriya. Ka kashe kuɗinka bisa wahala, ka tafi ka je ka kuma ka dawo babu lada. Duk wanda ya aiki riya, Allah zai tattaro ku ne ranar tashin alkiyama da hotunan da kuke yadawa da sauran bidiyoyi da kuke yi da sauransu. Allah ya ce to ku tafi zuwa ga wajen yan TikTok, ku je su ba ku ladan ku. Haka Allah zai tattara ladan, ƙarshe ya sheke shi. So saboda haka ya kamata ku tsaya ku yi aikin ku. Yau ba ranar ɗaukan hoto ba ne, ba ranar bidiyo ba ne, rana ne da ake koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Haka jiya, haka ranakun da kai na aikin hajjin ka, amma mutum ya koma ba shi da aiki banda yada ayyukanka kawai. Magabata na ƙwarai malam, ga irin su wato ainihin Wahab bin Munabbih, ake cewa ko karatun Qur'ani yake yi, idan ya ji taku yana fuskantar ɗakin sa, wallahi ɗauko mayafi yake rufe yi shiru, saboda gudun riya, saboda gudun riya. Amma yau al'umman mu duk abin da aka yi komi sai an gwada, komi sai an gwada. Babu laifi isar da sako, wannan ana yi ne don al'umma su ji su gyara kurakuransu. Amma duk abin da za ku yi na aikin alkhairi sai kun gwada. Mutum ya tafi aikin haji, amma nan ma wajen wasa ne, nan ma wajen a ɗakin ku, wai malami a ɗaki yana cin kaza yana gwada, kai rabo na da irin wannan kazan na kwana biyu. Kai nasiha wa mutane, amma abin da kake daban, abin da ya kai ka daban. So saboda haka gaskiya wallahi malam, wannan al'umman lalle tana buƙatan a tsawatar da ita akan abubuwan da suka kama irin wayannan shirme, wayanda ba su da alaka da ilimi, ba su da alaka da karatu. Shine abin da malamai suka koma suna yi, maimakon su zauna su ilmantar da mutane, su karantar da su abin da ya kamata. Ga jahilci yana nan a cikin al'umman mu a tare. Yau ka duba haduwan Idi da Juma'a, yadda mutane suke ta shiga abin da bai shafe su ba. Mutum zaka samu ya gudu fa a makarantar allo tun a tabara, amma ya zo yana sa bakin sa a wannan matsala.
Wani tun a Karsami ya gudu, wani a Alamtara ya gudu, amma kuma mas'alan idi da juma'a ya zo yana sa baki akai. Mas'ala ta dukka ta ilimi wanda malaman ma suna tsoron sa bakin su akai, saboda kar ka je kaka karyata abin da manzo Allah ya faɗa, amma yau al'umma ba sa tsoron wannan.
To Allah Allah shi gafarta malam, wato abin da ya ɗauki hankalin mutane, ainihin awam, mu ƙananan jahilai mu kira kanmu, yawanci fa muna koyi ne gama garin mutane.
Allah madaukakin sarki ya sa
Ya to bara mu kira kan masu ilimi ba, tunda kullun nema muke mu waye. So mu ba ku ne abun koyin mu. Yanzu yau in dan ga Sheikh Jamil, in zan gaishe yana taka wando, wallahi zan ɗauka taka wando halal ne. In na ga Sheikh Jamil yana ɗaukan hoto, zan ɗauka ɗaukan hoto halal ne. In na ga Sheikh Jamil, kafin a ga hoton jahili guda ɗaya sai ka ga hoton malami guda 10, ko musamman a wannan ƙasa mai albarka. To malaman nan ma fa suna buƙatan cewa in an samu lokaci a musu tanbihi, a yi musu nasiha. Ba rashin kunya ba ne, su sun yadda su yi nasiha ma kowa, amma ba su gamsu a yi musu nasiha ba. To muna addu'a cewa Allah ya baku ƙarfin ƙirji, ku faɗi gaskiya ma koma wane ne, komai ɗacin ta, ya haƙuri yanda ta zo da zafinta ya karɓe ta, in ya saisaita shi ya ga dama. So wannan akwai buƙatan su malaman a alal akal dai a ƙara tsawatar musu kamar su mu awam na cikin gari da ake yi mana.
Gaskiya ne. To malam, dangane da abin da ya shafi tsawatarwa da nasihu da sauransu, al'umma suna gyaruwa ne da alkhairin da malamansu suka zo musu da shi. Kuma addinin nasiha ne ma kowa. Addini nasiha ne ma kowa. Daga ciki akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya inganta da yake magana wan nasihatu li kulli muslimin. Malami na cikin musulmi ai. Bayan da za a ce malami zai yi nasiha ma wani, shi kuma ba za a masa ba. To amma yana daga cikin taqallubatul mu'asira alal ulama'il mu'asirin da aka samu shine malaman wannan zamanin su sun yadda su yi wa'azi akan fidda zakka, amma su ba za su cire ba. Malaman wannan zamanin suna iya yin nasiha akan sadaka, amma ba sa bayarwa. Malaman wannan zamanin suna iya yin nasiha su karanta abin da sun riga sun san wannan abun haramun ne, kuma ka gansu suna hawa kansa. To kenan ashe wai aiki baya aiki, ayoyin nan da hadisan nan sun cire malami ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fara ne da kansa, yakan fara da kansa ya isar da saƙon kuma wa al'ummar musulmi gaba ɗaya. Saboda haka hoto dai haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi Abdullahi ibn Abbas, man sawwara suratan fi dunya, duk wanda ya je ya ɗauki hoto a nan gidan duniya, kullifa an yunfakha fiha ruh, za a tsananta masa, a tilasta masa ran tashin alkiyama ya hura ma wannan hoton rai. Walaysa binafikin, ba zai iya hura wa hoton rai ba, ba kuma za a fasa yi masa azaba a gaban Allah ba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To kaga malamai suna ciki kenan. Saboda haka a takaicen takaitawa dan wasu.
Assalamu alaikum. Ya shek, ka san an barka dole sai an yi maka iya Insha Allah.
lokaci. Zafin rana yayi, ga Malam Kabiru ma zai dan yi tsokaci ko yana da wani sako a taƙaice.
To a ƙarshe dan abin da nake son yi magana minti 2 shine kafin malam yayi magana. Alƙaulu bila ilmin, gargaɗi da kira zuwa ga mutane, alƙaulu bila ilmin, magana ba tare da ilimi ba. Da Allah mutanenmu kowa ya dinga ƙoƙari yana tsayuwa a matsayinsa. Ba laifi ba ne ka sa baki ka tattauna akan al'amura na addini, amma ka sani wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yau mas'alan haduwan idi da juma'a, idi wajiba ne, juma'a wajiba ce, amma mutum ya zo ya sa baki kana cewa duk wanda bai yi sallan juma'a ba jahili ne, to kana mai da jahilcin kanwa. Asalin wanda ya faɗi maganan kenan, baka yi karatu ba, baka karanta ba, baka san mas'alan ba. Idan ka je ka yi sallan juma'a baka yi idi ba, falillahi alhamdu, ba mai ce maka dan me. Man sha'a an yusalliha falyusalliha. Manzo Allah sai ce wanda yake son ya sallace ta je sallata, wanda kuma ba zai iya sallata ba je gidansa yi bacci. Saboda haka mu da muke da fahimtan ba juma'a ba azahar, shikenan muna na akan fahimtan mu. Mai fahimtan akwai juma'a, akwai abin da ya shafi juma'a, akwai idi, ya je ya yi idin sa. Amma muka ce wanda ya ce babu juma'a, wanda ya ce ba idi, zai yi idi, ba za a yi juma'a ba amma azahar da mu da aje a yi, to ya kawo dalili. Ban ga dalilin da zaka kwanta a gida haka kawai kana da daman zuwa juma'a ka ki zuwa ba, kuma ka ce mene, kuma ka ce zaka je kai azahar ba, to akan me? To wani dalili ne hana ka zuwa? In dai zaka je kai azahar, je kai juma'a mana, to kawai ba shikenan ba. To me ya kawo maganar azahar din? Tunda kana da dalilin cewa da kake ganin zaka yi sallah, to ka je kai mana. Me dalilin ne ce dole da ka zauna a gida kuma kai azahar? Mu abin da muka yi imani da shi shine Abdullahi bin Zubair tun da ya shiga gida bai fito ba. Sahabban manzon Allah ba sa iya ganin ilimi su ɓoye shi. Wallahi da Abdullahi bin Zubair yayi sallan azahar da yayi sai ya faɗa wa mutane ku yi. A to yana tsoron waye? A matsayinsa na shugaban kasa ne fa malam, kuma malami mai karantarwa, kuma ya fito, kuma sahabi aljalil wanda yake mai girman gaske, sai ya ji tsoron ya fito wa mutane ya ce musu kar ku fito ku zo ku yi sallan azhar. Ana magana ne wanda ilimi ba zai kama shi ba. Saboda haka wajibi yana kauda wajibi. Sallan juma'a Sallan Idi ta kau da Juma'a. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka mutane, dan Allah a daina tattauna kan abin da baka da ilimi a kansa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, mu yi Juma'a lafiya, mu yi Juma'a, mu yi hidiman sallah lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya kara mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina addu'a da kuma ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama ya dawo mana da wannan filin Idi, kamar yadda dakta ya faɗa cewa ko bayan ransa Allah maɗaukakin sarki zai dawo mana da ita. Muna godiya akan wannan ni'ima da ya mana na dawo mana da filin idin mu. Sannan muna ƙara addu'a ga dakta, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya masa rahama. Sannan abu na ƙarshe, ina so na ɗan ƙara tsokaci cikin minti 1 akan abin da ya shafi Juma'a da Idi. Juma'a da Idi wannan matsala ce wacce magabata sun riga da sun tattauna a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi rukusa idan Juma'a da Idi sun haɗu, babu sallan Juma'a a ranan, ba wajibi ba ne, sannan ba maganar sallan azahar. Duk wanda ka ji ya ce ma za a yi azahar, ijtihadin sa ne, tunaninsa ne. Babu nasi sarihi guda ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wani sahabi ya ce za a yi azahar. Sannan kamar yadda malam ya faɗa yanzu, Abdullahi bin Zubair shi ma da ya shiga bai yi sallan azahar ba. Idan kuma ya yi sallan azahar, wani ya fito ya faɗa. Sannan akwai masu kawo shubuhan cewa so ai su mata Juma'a ba wajibi ba ne akan mata. Idan ka ce Juma'a ba wajibi ba ne akan mata, idan ka ce misali Juma'a ba wajibi ba ne akan mata, rukusan bai shafe su ba. So kaga wannan yana nuna mutum bai fahimci addini ba, saboda shari'ar musulunci, lokacin da musulunci yayi sauƙi ga wasu, ga maza, to ya shafi mata. Duk wani abin da aka ba da umarni akan maza, to su ma mata ya shafe su. Don haka a musulunci, in dai Juma'a da Idi suka haɗu a ranar, sallan Juma'a ba wajibi ba ne kuma.